Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun kashe ɗan ta'addan da ya yi barazanar kashe shugaban ƙasar Nijar, Abdurrahman Tchiani, kamar yadda a yanzu haka labarin yake ta yawo a kafofin sada zumunta. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, ko ya kasance baka ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to wannan saƙo yana da muhimmanci ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwalawa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar dangane da abin da yake faruwa a halin yanzu a kan labaran da suke ta yawo a kafofin sada zumunta na kashe gagarumin ɗan ta'addan da ya fito ya yi iƙirarin cewa za su kashe shugaban ƙasar Nijar, wato Abdurrahman Tchiani. Kamar yadda a yanzu haka bidiyon da ya yi matuƙar ɗaukar hankalin mutane matuƙa, domin duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar da ya saurari wannan bidiyo na ɗan ta'adda yana fitowa ya bayyana cewa ya kamata a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kansa, domin idan ba haka ba za su iya yi wa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani wata illa wadda mutane da yawa ba su san da ita ba. Amma kuma a halin yanzu labarin da ya ta yawo a kafofin sada zumunta a safiyar yau shine na cewa an kashe wannan ɗan ta'adda da ya fito iƙirarin kashe shugaban ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun ji daɗin yadda abin ya kasance. Wasu kuma da yawa suna fitowa suna bayyana ra'ayinsu akan abin da ya faru akan bidiyon da ya saki na ikirarin da ya yi na kashe shugaban ƙasar Nijar ɗin Abdurrahman Tchiani. A halin yanzu, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga wannan bidiyo, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, ka saurara ka ji abin da wannan rahoto ya kasance akan kashe wannan ɗan ta'adda da aka bayyana an yi. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwalawa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Ga cikakken bidiyon, ka saurara.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, mutane Nijar gabaki ɗaya kewaye. Dan Allah ayi partagen bidiyon ka. Dan Allah, dan Allah ayi partagen bidiyon ka. Kuna ji abin da wanga yake cewa.
Je vous salutez bien. Donc, ba abin da za mu gaya muku 'yan Nijar. Ai, ina ji kuna da labari jiya abin da ya faru a Mali. To, ya rage Nijar kenan ko? Saboda haka ya kamata shugaban ƙasar na Nijar shi ma kayan shi ya bar Nijar. Kenan da wa nake nufi? Da Tchiani. Ya kamata ya tattara kayan shi ya MPLG kenan. Kwanan nan za mu zuwa gare ku, insha Allah, bi iznillah. Saboda haka ya kamata ku tattara kayan ku ku bar Nijar.
To ƙaryarka, ka gane, baka isa ba. In kai ka cika ɗa namiji ne, fitowa za ka yi a gwada. Nijar ta fi ƙarfinka. Nijar ta fi ƙarfinka gwada. Ka gane? Wallahi, wallahi Allah, na rantse da girman Allah, duk ranar da aka ce ka shiga hannun sojan Nijar, wallahi sai ka yaba aya zaƙinta. Sai ka gane baka da wayo. Kai, haka ne zaka ce kana kishin Nijar? Haka ne zaka ce kai ɗan Nijar ne? Kana cewa ka buge ƙasarka? Kai ba namiji ba ne. Kai baka kai ba.
Ka gane? Dan Allah 'yan Nijar ko mutanen duniya gabaki ɗaya, dan Allah yana so a yi partager bidiyo ta kai wajen wanka. Wallahi, wallahi, ka kalli idon mu ka gani, idon sojin Nijar babu tsoro, ka gane? In dai kai ka cika ɗa, ka cika kai namiji ne, dan Allah, dan Allah ka zo ka ce ga gurin da kake so a gwada da mu da kai a gani, kana fita ko ba ka fita. Wallahi in ka fita, in ka fita, kal Allah ya mun gafara. Ko da zan rasa raina, wallahi ni sai na kashe ka. Da Allah ne a partager bidiyon ga ta kai gare shi, ya san dai mu 'yan Nijar ba mu da tsoro. Mu 'yan Nijar mazaje ne masu amsa sunan maza. Mafarin kirge ɗaya, wanga shine naka na ƙarshe, shine na fari. Ka gane? Wallahi, wallahi, Nijar ta fi ƙarfin ka. Wanga tuta da kake gani ta ƙasar mu ce Nijar, kuma muna alfahari da ita. In kai ka cika ɗa namiji ne, ka zo ka ko ɗora mata hannu ne kai. Ni wallahi dai ka ɗora mata hannu, na yi alkawari daga ranar nan ni ko zan huda ni Allah. In dai ka fidda ta, ka taɓa ta gaban idona, ni kuma na yi alfahari daga ranar nan zan bar ta ni. Banza, nonsense, jaki kawai marasa amfani. Kai, uwarka ma ta yi asara aihuwa, uban da ai uwar uwarka ma kai ta yi asara aihuwa, ka gane? Allah ɗebe ma daga kal uwar da ta aika. Banza, jaki kawai. Hatta daga nan ƙazamun banza, ƙazamun wai.
Assalamu alaikum la famille 'yan Niger, maza da mata na cikin gida da kuma na waje, da fatan kuna lafiya. Kwanan nan wannan bidiyo na wannan bawan Allah yake yawo, wannan terrorist nan wanda suke kiran kansu da jihadi. Kuma abin mamaki sai message ɗin da yake aikowa, ko in ce sakonnin da yake aikowa 'yan ƙasa, wai da ya kamata ku ɗauke shi ku yi aiki da shi, ku saka shi cikin kanku, ku gane cewa ba wasa ne abin ba. Sannan wannan ba ɗan uwanku ba ne ɗan TikTok wanda za ku wuto ku waca yana magana kuna maida mai raddi. Kamar yadda yau in sun huto ɗin za ku yi, za mu iya hutawa ca da salula mu tarbe su. Wannan ba harakan kawo kamera ba ne ba, ana wanga ba lokacin ba ne. Wannan da kuka gani, wannan 'yan ta'adda wanda suka kai hari cikin Mali, har suka kai suka samu nasara ta kashe wannan general guda, ai ba shi kaɗai aka kashe ba. Aiki ya kamata ku yi tun da ya ce wai ya ce Tchiani a zagaye yake. Ku kuma me ya kamata ku yi aiki a cikin nan gurin? Sai ku maido hankalinku da sa ido da kuma saurare me ke zuwa a cikin ƙasan, me ke dawowa a cikin ƙasar. Wanda kuka gani ba ku yarda da shi ba, ku saka ido ku ga menene tsarin shi, kuma ku ga menene yake aikatawa. Abin da ya kamata ku yi. Mai sai kuka huto kuke ta mai da raddi ga wannan bawan Allah, in kun shirya, in kun wane ne, in kun wane ne, kuna zage shi da wani wane ne, kuna wannan ba zagin ku yake ji ba. Domin wannan da kuka gani ya huto ya muku wannan bayanin cikin yana ɗaya daga cikin aikin shi wanda kuma ake biyan shi. Mu kuma da za mu saka mega da kuɗinmu mu huto mu zazzage shi, kuma yau menene wanga ɗin nan? A'a, ba wai ya huto za a yi jira ba. Ku saka ido, ku kasa ku tsare, ku ga me ke huta, me ke dawowa. Baƙin da suke cikin Yamai, ku ɗora ido a kansu, sannan ku sa kunne, ku yi aiki da hankalinku. Ba na cikin Yamai kaɗai ba, na ko ina da ko ina. Abin da ya kamata ku yi ba zawa za ku yi kuna zazzagin shi ba. Gaskiya ce ya gaya muku. Kenan wallahi, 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 kar ku tsaya ba lokacin ɓata salula ko suna a wajen ɓata mai kako a banza a wofi. Abin da nake so in sanar da ku guda, wannan shine lokacin zagi ba lokacin zagi ba ne ba yanzu.
Wai ke influencer ko? Da wani makeken goshinki kamar ɗan jaki sabo aihuwa. Kina goyon bayan 'yan ta'adda har da dan me kika sauke bidiyon dan ubanki? Kina nan Nijar zaki mana wannan haukar? Ba influencer ba, ko uban wa ko uwa take kin ci uwaki.
To mai sauraro, Kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika ka ji abin da ya faru a halin yanzu akan wannan labari da yake ta yawo a kafofin sada zumunta na kashe wannan gagarumin ɗan ta'adda da ya fito ikirarin kashe shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato kuma Abdurrahman Tchiani. Domin a halin yanzu mutane da yawa daga cikin ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin suna bayyana cewa hukuncin kisa dama shi ya dace da shi, domin idan ba haka ba zai iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo hari, ko kuma mu ce sun kawo hari cikin ƙasar Nijar ɗin. Amma a halin yanzu da aka yi nasarar kashe wannan ɗan ta'adda, to tabbas a halin yanzu mutane da yawa za su ji daɗi. Haka zalika kuma za su yi kwanciyar hankali, babu abin da zai samu shugaban ƙasarsu, wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka idan har wani abu ya samu shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato kuma Abdurrahman Tchiani, tamkar ya samu 'yan ƙasar Nijar ɗin ne gaba ɗaya. Mutane da yawa a yanzu haka suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Wasu da yawa suna ganin cewa ba fa a kashe shi ba, kawai mutane ne suka fito suke bayyana cewa an kashe shi. Wasu kuma da yawa suna bayyana cewa da gaske ne an kashe shi, domin kuwa an samu ƙwaƙƙwarar hujjoji akan kisan da aka yi mai. A halin yanzu mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Haka zalika mai sauraro, wacce shawara za ka ba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, akan irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu na rayuwa da kuma abubuwan da 'yan ta'adda suke shukawa a cikin ƙasar na jamhuriyar Nijar ɗin? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.